Sannan ki gimbiya sarautar mata.
Gashi na ɗan kawo maka ruwan sanyi sanyi.
Kai, shi yasa nake ƙara son ki fa. Sauran saboda yadda kike kula da ni. Ki ɗan zauna mana. Ya kamata a ce da ke za mu rinƙa zuwa kotu fa. Gaskiya, saboda yadda kike kula da ni, gimbiya sarautar mata. Ai, akwai wani abokina da ya ce in ƙara aure. Ni kuma kullum idan kika ɗan yi mun ɗan murmushin nan naki, sai in ga kai, haba ai ke ai mata guda biyu ne a duniya. Da ke ɗaya, sauran kuma matan gaba ɗayansu suna wakiltar mace ɗaya ce. Saboda haka daga ke sai ita. Duk sauran matan da suke yanzu ƙwaya ɗaya ne tal, ke ce. Inda kike da kyan nan, baby, ai abin ba a cewa komai.
Haka dai ka ce.
Da gaske ne. Wani philosopher ne nake karanta maganar sanan, shi ma barista ne, ɗan ƙasar Iran ne.
Haka dai ka ce.
Wallahi shi ma lauya ne ɗan uwanmu, wata magana yayi nan wurin, maganar wallahi very interesting.
Ko?
Wallahi sosan gaske.
Gaskiya kamata ka ɗan rage karatun nan don abin ya maka yawa. At least dai ka ɗan dinga samun hutu. Karatun nan zai yi yawa.
Ai baki sani ba ne ba. Ita wannan harkar tamu dole ne sai ka rinƙa yin research.
Haka ne.
Kuma kar ki manta, mu fa muna matsayin lauyoyin da muke kare masu shari'a akan addinin musulunci ne. Despite the fact muna taɓa kowane ɓangare. To amma yanzu mun fi ƙarfi akan addinin musulunci saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu kuma ya ce mu musulunci. So dole za mu karkatar da ilimin mu ya zama cewa ɓangaren addinin musulunci ne.
Ni na manta ma ban tambaye ka ba, wai ya maganar shari'an ku ne da wannan Alhaji ɗin? Wannan Alhaji Bashir yake ko wa? Ma something haka nan.
Ok, Alhaji Bashir, ai baki sani ba.
Eh shi.
Ya kira ni gidan shi. Wai ni Alhaji Bashir zai kalli tsabar idona ya ɗauki kuɗi ya bani wai mu goyi bayan ƙarya.
Shi ma ya san ba zai yi ba saboda bai san ka ba ne ne kawai shi yasa ya yi haka.
Abin da na ce mashi to, ni dai kuɗi ba zai bani tsoro da kuɗi ba. Yanzu wannan dukiyar da muke da shi da wannan makekin gidan da muke da shi wa ya ba mu?
Allah.
Sai mu ce ba ma goyon bayan gaskiya.
Ai ba zai yi ba. Shi yasa nake son ka mijina kullum akan gaskiya.
Ba zai yiwu ba. Wallahi idan kika ce kina so na ɗin nan, baki ji yadda nake ƙara jin daɗi ba. Shi yasa ba wata mata da ita isa ta shigo cikin gidan nan. Wannan na baki kyauta.
So na gode.
Ke kaɗai za ki sakata ki wala. Saboda girmama ki da zan yi. Kuma ba ma kai na faru ba. Amma dole za mu ƙara ƙaimi. Saboda kai da ake hanƙoron ganin bayanka bai kamata ka zauna kana wasa ba.
Gaskiya ne.
Daman kullum gidan nan muna karanta izu biyar biyar, to yanzu fa haƙuri za mu yi.
Mu ƙara.
Aiki ya ƙaru. Aƙalla ba a ƙasar ba ya kamata a ce an ƙara izifan da ake saukewa a cikin gidan nan su ƙarewa. Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne kuma shi yasa kullum nake ƙara son ka.
Abin da zai faru kenan.